Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Amma wannan barazanar da yake yi ba wai maganar an kashe Kiristoci ba ne ko wani abu, shi ma ya san ƙarya yake yi. Kashe-kashen da ake a Najeriya ba da alaƙa da wani Kirista ne, wani ba Kirista ba ne, wani Kirista ne, wani musulmi ne. Wanda ta ci karo da shi, ta gatsa da shi, kawai tana haɗawa da shi ne, ba wani tantancewa wani addinin da yake. Sun sani kuma sun san wannan abin a yanzu ya fi yawa a arewacin Najeriya, wanda shi ne yankin da yake ɗauke da dandazon musulmi. Saboda haka inda duk kuka fi yawa, in wani abu ya faru, ku za ku fi zama, ku za ku fi wato zama victims a cikin wannan abu. An sani cewa a arewacin Najeriya nan ne musulmi suka fi yawa, kuma waɗannan abubuwa na kashe-kashe duk suna faruwa ne a arewacin Najeriya, ba a kudancin Najeriya ba. Saboda haka Donald Trump ya zo yana maganar Kiristoci, ya ware Kiristoci da magana, kaga wanda yana nuna akwai wani abu a ƙasa. Ba magana ce ta yana tausaya wa waɗanda ake kashewa ba ne. Inda da gaske ne yadda suke faɗa, su tsarin su ba ruwansu da addini, secular system ne, to da bai kamata ya yi maganar addini ba, sai ce ana kashe mutane. Kaga kowa ne, kowa aka kashe ya shiga cikin maganarsa, da musulmi da wanda ba, sai ce ana kashe, gwamnatin Najeriya tana bari ana kakkashe mutane, da haka zai ce. Amma sai cewa ana kashe Kirista, don wannan su ya dame shi. Inda ba Kirista ne yake mutuwa ba kenan ba ruwansa, kamar yadda suka yi ba suka yi ko oho da abin da yake faruwa a Gaza da ɗumbin al'umma da suke mutuwa da yara. Da yana da kyau mai tsokaci da jan hankali ga 'yan uwa da neman addu'a akan abin da yake faruwa da 'yan uwanmu a ƙasar Sudan. Mun san Sudan tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen musulmi masu dogon tarihi, waɗanda kuma wanda kuma take ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, musamman a nahiyar mu ta Afirka, wajen yaɗa ilimin addini da ilimin Arabiya, kai har ma da ilimin boko. Yawa daga cikin 'ya'yanmu suna zuwa wannan ƙasa su yi karatu, su karanta addini, wasu karanta ilimin boko. Ƙasa ce wacce Allah subhanahu wata'ala a baya can ya sa mata zaman lafiya, duk da cewa an samu tarnaƙi mai tsawo da aka yi ta yi na sai da aka raba kudancinta da arewacinta. Kudancinta wanda mazauna wannan wuri yawancinsu ba musulmi ba ne, Kiristoci ne. Sannan da arewacinta wadda ta ƙunshi Larabawa da waɗanda ƙabilu waɗanda ba Larabawa ba. Ƙasa ce wacce take da faɗin ƙasa sosai da sosai, ba ƙaramar ƙasa ba ce ta fuskar faɗin ƙasa. Mutanen yamma sun daɗe suna ta maƙarƙashiyar yadda za su kacaccale wannan ƙasar, yadda suka yi wa ƙasashen musulmi, kuma suke so su ci gaba da yi musu haka. Saboda ƙasa tana dunkule a matsayin ƙasa ɗaya, to ta fi ƙarfi, tattalin arzikinta zai yi ƙarfi, sannan a siyasance ma za ta zama tana da kwarjini. To amma idan aka yi galgala ta, aka yi gutsu-gutsu da ita, to shikenan za a sanya mata kuma a junansu kuma za su yi ta faɗa da gaba da ƙiyayya, sannan kuma tattalin arzikinta zai yi rauni. Sudan tana ɗaya daga cikin ƙasashen da aka daɗe ana kai mata wannan farmaki, wanda tuntuni sun yi makin ɗinta akan cewa ƙasa ce da dole ne a daddatsa ta. Suka yi nasara wajen su datsa tsakanin arewa da kudancinta. Sun yi yunƙurin yankin wato Darfur, shi ma abin da can kudu maso arewa, shi ma su balle shi, su zanto an ba ma wasu ƙabilu daban waɗanda ba Larabawa ba cin gashin kansu a gurin, wanda aka yi ta fafata faɗa, faɗace-faɗace, aka yi ta zubar da jini. To.
Abun bai samu ba, amma yanzu sun ɗauko hanya ta hanyar samun wasu 'yan tada ƙayar baya, 'yan ta'adda, waɗanda daman can a cikin ta'addancin suka taso, waɗanda ake rigimar da su a mabiya shi Hamitti. Daman can 'yan ta'adda ne, daman can ɓarayi ne da suke zaune a daji, suna shigowa su yi fashi, fashi da makami da sauran ayyukan ta'adda. Shi tsohon shugaban ƙasa Albashir shi ya amfani da su don ya murƙushe 'yan tawayen Darfur. Ya yi amfani da su saboda gudun kada wato ƙasashen duniya su ce suna tuhumarsa da laifin kisan kiyashi da ƙare dangi ga ƙananan ƙabilu waɗanda suke fafutukar neman 'yanci. Maimakon ya yi amfani da sojojin gwamnati, maimakon ya yi amfani da sojojin gwamnati wanda wannan zai sa a dangana tuhumar zuwa gare shi kai tsaye zuwa ga gwamnatinsa, sai ya kwaso waɗannan ɓarayin dajin, sai ba su makami, ana kiransu Janjaweed, sai ba su makamai. Saboda haka su suka riƙa shigowa suna yaƙar ƙabilun da suke neman ɓallewa, kuma yaƙi na rashin mutunci, na rashin tausayi, na rashin insaniya, kisan kiyashi, kisan ƙare dangi da wulaƙanci. To da haka yi ƙoƙari, haka yi sa'a ya murƙushe masu tada masa ƙayar baya da waɗannan 'yan ta'adda wanda su ne Janjaweed, wanda su kuma mutane ne wanda suke zaman daji da ta'addancinsu a daji, ba wani ilimi tare da su, ba ilimin addini, ba ilimin duniya, zaune suke kara zube ban da ta'addanci, ba su san komai ba. To lokacin da aka fara yi masa zanga-zanga a Khartoum, lokacin da guguwar canji ɗin nan ta kaɗa 2011, lokacin da aka fara masa zanga-zanga, 'yan ƙasa suka ce sai ya sauka saboda kuɗin gurasa ya yi tsada, farashin gurasa ya tashi, sai ya sauka. Suka fara yi masa zanga-zanga da zaman daɓaro da sauransu. A lokacin ya je ya kwaso dai waɗannan 'yan ta'adda, ya kawo su Khartoum, babban birnin ƙasar, domin su tarwatsa masa waɗannan 'yan ta'addar. Ya kawo wajen mayaƙi 20,000 ya zuba a cikin Khartoum. Su kuma da suka zo suka ga cewa duka 'yan ƙasa suna bore akan cewa ba sa son wannan gwamnatin ta Albashir, sai suka juye wa Albashir ɗin, suka dawo suka haɗa kai da 'yan zanga-zanga da 'yan ba ma so ba ma yi. Saboda haka maimakon su yi masa aiki, sai suka yi aiki a kansa, wanda wannan ya sa aka hambare shi daga gwamnatinsa, sojoji suka karɓa. To kuma waɗannan tunda sun riga sun shigo da makamansu a matsayin mayaka, sai ya zamanto an bar su suna nan a matsayin mayaka. Illa iyaka wai an yi sharaɗi da su kan cewa ba za su ƙaru daga adadin da suke ba, ba su ƙara wuce wani adadi ba. Amma kafin ka ce me, sai ga su sun kai wajen mayaƙi 150,000. To saboda haka shi wannan Hamitti shi ne shugabansu, suna ce musu Quwwatu Da'am Sari. Sai ya zanto shi ma yana jin cewa yanzu shi ma yana cin gashin kansa ne, ba ƙarƙashin sojoji yake ba, ba ƙarƙashin 'yan sanda ba, ba ƙarƙashin civil defense ba ko wata hukuma ta tsaro. Shi ma yanzu barikinsa ne mai cin gashin kansa. Ga sojojin ƙasa, amma kuma ga wasu sojoji na sa kai wanda suna neman ma su fi sojojin ƙasan yawa ko kuma su fi su ƙarfi. To wajen raba musu makamai sai suka fara ƙorafin cewa su ba a ba su yadda ya dace. Su kuma sojoji suka ga cewa ai sun zama masu kishiya. To daga nan rikicin ya fara, wanda ƙarshe kuma wasu ƙasashe suka shigo, Wanda suka riƙa ba masu waɗannan 'yan da zaune tsaye goyon baya da makami, saboda za su taimaka musu wajen satar zinariya, wajen satar gold, saboda ƙasa ce mai cike da arzikin gold. Saboda haka sai suka riƙa taimaka musu da makamai, wanda har suka yi kace-kace da Khartoum ɗin, aka yi ta kashe mutane ba ji ba gani. Daga baya sojojin gwamnatin suka yi nasara, suka ƙwace mafi kusan ka iya cewa kashi 2 bisa 3 na ƙasar yana hannun sojojin gwamnati, wanda 'yan kwanan nan suka su waɗannan suka ƙara samun makamai na yaƙi, har da irin jiragen nan masu tuƙa kansu, drones ɗin nan, suka ƙara samun su, wanda da su ne har suka kwaci garin Fashir. Fashir wani gari ne daga cikin garuruwan Darfur. Bayan shigarsu suka shiga kashe mutane ba ji ba gani, saboda daman can an yi amfani da su wajen kashe ƙabilun da suke wannan yankin. Yanzu gashi sun kamu ƙarfi, saboda haka suka shiga kashe mutane ba ji ba gani, ba mace ba namiji ba yaro ba babba ba tsoho ba tsohuwa ba mai mara lafiya, kowa da kowa. Haka za su shiga asibiti, duk waɗanda suke kan gadon asibiti su buɗe musu wuta sai sun kashe su. Haka za su shiga asibitin haihuwa, matan da suke kwance akan gadon haihuwa, wasu sun haihu, wasu su haihu, duk su harbe su. Haka suka yi ta yi a cikin 'yan kwanakin da suka shiga, kafin ka ce mai sun sun kashe sama da mutum 10,000. A yanzu mutanen da suka tafi, wato aka kashe Sudan a dalilin wannan fada, ya fi ya ninka wanda aka kashe a Gaza a shekara 2 ɗin da aka yi ana kwafsawa, wanda mun ga irin bama-bamai da Isra'ila ta sauke a Gaza ya ninka bama-baman da aka sauke wa Hiroshima da Nagasaki a Japan. Amma har yanzu alƙalamin da ake lissafi na mutanen da suka mutu ana maganar mutum 70,000, amma a Sudan ana maganar sun haura mutum 160,000. Kaga sun ninka, sun wuce ninkin. A wancan abin da yake faruwa a Gaza tsakanin musulmi ne da wanda suke maƙiyansu, amma a nan kowa yana yin kabbara yana kashe ɗan uwansa. Kaga abin inda ya fi muni, ya fi lalacewa. Rikicin Gaza da ya zo sai ya ɗauki hankalin mutane, ya zanto nan ba a ma san irin waina da suke toyawa ba. A lokacin da suke kisan ƙare dangi, duka kafofin watsa labarai na duniya sun hankalinsu ya koma Gaza, su kuma nan ba a san abin da suke ba. Gaza, duk da wannan tarnaƙin da ake yi, akwai 'yan jaridu na cikin gida da wasu ma na waje waɗanda suke ɗan hasko wasu abubuwan da suke gudana, al'umma tana gani. Amma a nan gaba ɗaya duk sun share duk wani ɗan jarida, ba wani abu da yake kulla duniya take sanin me yake gudana. Hatta wannan kisan ƙare gandun da suka yi a Fashir, ai waɗanda kyamarorinsu ne suka ɗauka su da kansu, irin yadda suke kashe mutane suna murna, suna jin daɗi, suna celebrating. Wajen wannan ɗaukan abin da suke suna murna shine kuma ya fita har duniya ma ta ga abin da yake faruwa. Amma ba 'yan jarida ba ne suka shiga suka ɗauko abin da yake faruwa. Saboda haka yanzu a aikace Sudan ta kasu gida uku: banda Sudan ta Kudu, akwai kuma Sudan ta Arewa, akwai kuma Sudan ta Kudu. Babu shakka wannan abu ne wanda dole musulmi su ci gaba da yi wa wasu addu'a. Allah subhanahu wataala ya karya maƙiyansu, Allah subhanahu wataala ya wargaza aniyarsu da shirinsu. Wannan wani tsari ne na duniya wanda tuni sun riga sun rubuta shi a rubuce cewa sai sun sake fasalin zamantakewar ƙasashen musulmi. Gabas ta Tsakiya sai sun kacaccala ta, sun yayyaga ta, ta koma 'yan ƙasashe 'yan gutsul-gutsul, wanda kuma za a yi ta sanya, a ta sa, a yi ta dasa gaba tsakaninsu. Hakanan irin ƙasashenmu kamar Najeriya da ke ganin ta da girma da yawan al'umma, wanda ta tara mutane mabambanta a addini, a al'ada, ita ma tana fuskantar wannan barazanar. Wurare jin abin da Trump ya faɗa, shi ana masa kallon wani gwaɓo wawa, amma shi yana faɗar abin da yake ne a ƙasa. Ai abin da yake faɗa ya san akwai shi da irin ƙasar Najeriya ba za su batta haka ba yadda take ba ma, kuma fatan Allah ya ba su nasara, Allah ya karya aniyarsu. Suna yi ne, Allah yana yin nashi. Wa yamkuruna wa yamkurullah, wallahu khairul makirin. Amma wannan barazanar da yake yi ba wai maganar an kashe Kiristoci ba ne ko wani abu, shi ma ya san ƙarya yake yi. Kashe-kashen da ake a Najeriya ba da alaƙa da wani Kirista ne, wani ba Kirista ba, wani Kirista ne, wani musulmi ne. Duk wanda ta ci karo da shi, ta datsa da shi, kawai tana haɗawa da shi ne, ba wani tantancewa wani addinin da yake. Sun sani kuma sun san wannan abin a yanzu ya fi yawa a arewacin Najeriya, wanda shi ne yankin da yake ɗauke da dandazon musulmi. Saboda haka inda duk kuka fi yawa, in wani abu ya faru, ku za ku fi zama, ku za ku fi wato zama victims a cikin wannan abu. An sani cewa a arewacin Najeriya nan ne musulmi suka fi yawa, kuma waɗannan abubuwa na kashe-kashe ai suna faruwa ne a arewacin Najeriya, ba a kudancin Najeriya ba. Saboda haka Donald Trump ya zo yana maganar Kiristoci, ya ware Kiristoci da magana, kaga wannan yana nuna akwai wani abu a ƙasa. Ba magana ce ta yana tausaya wa waɗanda ake kashewa ba ne. Inda da gaske ne yadda suke faɗa, su tsarin su ba ruwansu da addini, secular system ne, to da bai kamata ya yi maganar addini ba, sai ce ana kashe mutane. Kaga kowa ne, kowa aka kashe ya shiga cikin maganarsa, da musulmi da wanda ba, sai ce ana kashe, gwamnatin Najeriya tana bari ana kakkashe mutane, da haka zai ce. Amma sai cewa ana kashe Kirista, don wannan su ya dame shi. Inda ba Kirista ne yake mutuwa ba kenan ba ruwansa, kamar yadda suka yi ko oho da abin da yake faruwa a Gaza, da ɗumbin al'umma da suke mutuwa, da yara, da yunwa, da bama-bamai, da harbi. Saboda haka ya nuna kenan ba magana ce ta kana son ka tabbatar da wani abu na adalci ba, a'a, magana ce ta za ka zalunci kuma ka nuna goyon baya ga wani ɓangare, ba ruwanka kuma da abin da wani ɓangaren yake ciki na wahalhalu, wanda wannan ya saba wa dukkan wasu wata kururuwa da suke yi na cewa su mutane ne da suke aiki saboda insaniya, saboda humanity. Ya ƙaryata wannan da'awar da suke suna yi ne saboda tabbatar da ajandar su. Da haka mu ci gaba da yi wa 'yan uwan musulmi addu'a da ƙasar mu addu'a. Allah ya shiga tsakaninmu da duk wani mugu. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga dukkan wani shiri nasu. Allah kuma ya ƙara wato fahimtar da shugabanninmu su fahimci nauyin da yake kansu, su gane su su wane ne kuma menene ake kitsa musu.